Ya za a yi karatu ya samu? To a irin wannan ne sai a samu masu jin tsoron Allah cikin attajirai, a samu wayayyu cikin mutane. Masallaci kamar wannan na Juma'a, sai a samu sai a gina labirari a kusa da shi, sai a sai littattafai masu yawa waɗanda aka san ɗaliban ilimi, ni ba zan iya sayen su ba ni kaɗai, wannan ma ba zan iya sayen su ni kaɗai ba, zuwa tara su, a ɗauki ma'aikaci mai kula da labirari ɗin tun daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, ɗalibai su zo su yi karatu, kowa ya zo ya karanta ya tafi ya bar su a wajen. To wannan alamar akwai ci gaba a gari kenan yin akwai wannan. Wannan ta sa na tuno da ɗaya daga cikin sarakuna masu kishin addinin musulunci, shine mai martaba Sarkin Dutse. Ya yi ƙoƙarin haɓaka labirari a masallacin Juma'a, ya sa a rubuta masa dukkan littattafai da suka dace a fannin tafsiri, a fannin fikihu, a fannin hadisi, a fannin aƙida, a fannin lugha, a fannin adab, a fannin menene. A taƙaice ya sai littattafai sun kusa na miliyan 1 waɗanda za a tara dan almajirai su zo su yi karatu fi sabilillah. To kaga wannan ladan da mutum zai samu, ma'ana labirarin nan kila ta yi shekara 100 ana karanta littattafan, sannan wanda ya karanta kuma zai je ya fa'idantar da mutane 100 ko 1000 ko sama da haka. Ladan da mutum zai samu ba kankani ba ne ba. To amma ba kowa Allah ke bashi basirar ya haka ba. To da haka a nan gurin dan ayi karatu dole ko a mataki na ƙungiya, idan akwai wata ƙungiya ta addini kamar a nan garin a ce ƙungiyar Izala ta kafa wani katon labirari, Imam Malik a samar da wani katon labirari, nan Indimi Mosque a samu katon labirari, wurare haka a samu labirari wanda za a tara littattafai, a kashe kamar miliyan 2 na littattafan addini ko miliyan 3, to kowa zai karatu. Duk rigima da ake ta cikin gari, abin da yasa jahilai suke sa baki ba a maganan karatu, amma ya koma maganan karatu to dole jahilai za su yi shiru. Dan da mutum ya fara magana za a ce khalli tariqa liman yabni al-manara bihi wa buruz bi bazrati haythu tarraka al-qadar. Da mutum ya fara magana sai a ladabtar da shi ta hanyar ilimi, ta hanyar bayani, sai ya rasa inda ya sa kanshi. To amma idan wuri ba a karatu to shikenan wanda yafi kowa iya magana shine kuma me? Shine malami kenan. Ba a iya gane bambanci tsakanin malami da wanda ba malami ba saboda kowa yana surutu. Saboda haka ya'yan uwa musulmi, ilimi kenan dole sai da wannan, sai da.